رضي الله عنهما يشق من الجلال، لا يشق من الجلال إلا موضع السنام، وإذا نحرها نزع جلالها مخافة أن يفسدها الدم، ثم يتصدق بها. حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن ابن أبي نجيح عن مجاهد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي رضي الله عنه قال: أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أتصدق بجلال البدن التي نحرت وبجلودها. الإمام البخاري يقول: باب الجلال للبدن. Ma'ana wannan babi ne da yake bayanin shimfiɗa da ake ɗora ma a ainihin raƙuma na hadaya, shi ne aljilal, shimfiɗa wadda ake ɗora ma raƙuma na hadaya, ya ake yi da ita bayan an yanka raƙuma? Shin mutum zai koma da ita ne, ko zai yi sadaka da ita, ko zai saida ta, ya za yi da ita? وكان ابن عمر رضي الله عنهما، وكان ابن عمر رضي الله عنهما لا يشق من الجلال إلا موضع السنام. Yace Ibn Umar ya kasance baya tsagawa daga shimfiɗar raƙumi na hadaya sai kaɗai mawdi'a sinami, wurin tozan shi, tozan raƙumin nan ne yake tsagawa jini ya fito don ya yi alama, ya yi lamba ga wannan raƙumin, ta yadda da an gani an san raƙumi ne na hadaya. Kenan ko da raƙumi yana da shimfiɗa, yana yin alama akan tozan shi ta yadda alama za ta bayyana, da an gani an san wannan raƙumi ne na hadaya. To ya kasance yana yin alama ko lamba akan wannan raƙumin, daidai tozan raƙumin. Wa idza naharaha, idan kuma ya soke raƙumin ko raƙuman na hadaya, idan ya soke su, naza'a jilalaha, yana cire a shimfiɗa wannan raƙuma. A nan da ya ce idza naharaha, ay idza arada nahraha, idan ya nufaci yanke su, mana yayin da za a yanke su, kafin ya yanke sai ya cire wannan shimfiɗa, ya cire shimfiɗa da take a kai, domin shimfiɗa wadda ake sanyawa a ta yi ta zamanto mai tsada, tana iya zamantowa a wani abu ne wanda yake mai tsada, ko wani bargo, ko wani abu na fata wanda yake yana da tsada, ko dai wani abu wanda yake shimfiɗawa. To kafin ya yanke wannan raƙuman, naza'a jilalaha, yana cire musu shimfiɗa, makhafata an yufsida haddamu, dan tsoron kar jini ya ɓata shimfiɗa. Thumma yatasaddaqu biha, sannan sai ya sadaka da wannan shimfiɗa. Kenan bayan ya yanka raƙumi na hadaya, nama hadaya ana sadaka da shi, ya halatta mutum ya ci daga ciki, sannan kuma ya yi sadaka, ya yi kyauta daga ciki. Wannan dangane da nama kenan. Sannan duk abin da yake da alaka da wannan dabbar da aka yanka, baya halatta mutum ya saida shi, sai dai sadaka da shi. Baya halatta ka saida fata ko ka saida wani ɓangare nashi, ko ka ɗauki wani nama daga ciki ka saida, a'a, sai dai ka ba da sadaka ga waɗanda yake mabukata ko kuma ka yi kyauta. To haka ma shimfiɗa wadda take kan dabba, tunda dabbar gaba ɗaya ka ba da ta ga Allah, da haka duk abin da yake da alaƙa da ita, da ita dabbar da abin da ke samanta na shimfiɗa, duka ka ba da su ga Allah subhanahu wataala. Kenan bai dace ka koma da shimfiɗa ba, sai ka yi mi, sai ka yi sadaka da ita. Da haka ya ce thumma yatasaddaqu biha. Sannan sai kawo hadisi ya ce haddathana Qabisatu. Qabisatu shine Qabisatu ibn Uqbata ibn Amir As-Suwa'i Abi Najih, daga Ibn Abi Najih, sunansa Abdullahi ibn Yasar al-Makki. Abdullahi Abi Najih sunan shi Yasar, Abdullahi ibn Yasar al-Makki. An Mujahid, daga Mujahid ibn Jabr. عن عبد الرحمن بن أبي ليلى، daga عبد الرحمن بن أبو ليلى. عن علي رضي الله عنه قال، daga Ali ibn Abi Talib, Allah ƙara masa yarda, ya ce: أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أتصدق بجلال البدن. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni da in yi sadaka da shimfidar raƙumma na hadaya. Jilal jam'i ne na jul bi dhammil jim. Jul shine mufrad shi, shimfiɗa wanda ake ɗorawa akan ainihin dabba ko akan raƙumi. Manzo Allah ya umarce ni da in yi sadaka da shimfiɗa wadda ake ɗorawa akan raƙumi, allati nahartu, raƙuma wanda na soke. Mana duk raƙuman da aka soke, wanda aka manzo Allah ya soke da wanda ya umarci Ali ibn Abi Talib ya soke su. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan aikin hajji nashi ya yi hadaya, ya yanka raƙumi guda 100 sallallahu alaihi wasallam. Guda 63 manzo Allah ne soke su da hannunsa mai albarka, da hannun shi mai albarka ya soke raƙumi guda 63, sannan ya ba Ali ibn Abi Talib ya soke sauran. To bayan ya soke su, sai umarci Ali ibn Abi Talib ya ce duk wannan raƙuman da aka yanka, kowanne daga ciki a guntu wani ɓangare na naman shi, a ɗan ɗebo nama ɗan kaɗan daga ciki wanda za a dafawa. Aka ɗebo kowane, aka ɗebo nama daga ciki, aka zo aka ɗora masa tukunya aka dafa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci daga wannan naman, sannan kuma ya sha roman wannan naman. Sannan sauran kuma gaba ɗaya ce a yi sadaka da shi, gaba ɗaya ce a yi sadaka da shi. Haka ma abin da ya shafi shimfiɗu wanda suke akan raƙuman duk gaba ɗaya manzo Allah ya ce a yi sadaka da su sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya ce manzo Allah ya umarce ni an atasaddaqa bi jilalil budni allati nahartu. Manzo Allah ya umarce ni da in yi sadaka da shimfiɗu na raƙuma waɗanda na soke, wa bi juludiha, haka ma da fatunsu, fatunsu su ma a yi sadaka da su. Baya halatta mutum ya mallaki wani abu daga ciki ko ya sai da wani abu daga ciki, domin wannan abu ne wanda yake ya riga ya ba da shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda haka yake a ɓangaren layya, baya halatta mutum ya yi layya ya sai da wani ɓangare na naman layya, ko kuma ya yi layya ya sai da fata, ko ya yi layya ya sai da kai, ko ya yi layya ya biya wanda ya mushi yanka, ya biya shi daga wannan nama, baya halatta, kamar yadda nan gaba hadisi zai zo. Kenan wannan dabba ka riga ka ba da ta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan baka iya yin yanka ko baka iya fiɗa, kana buƙatar mai yanka, kana buƙatar mai fiɗa, sai ka biya shi, sai ka biya shi da kuɗi daga aljihunka, amma baya halatta ka biya shi daga wannan naman ko daga wani ɓangare na wannan dabba. Bayan haka sai ce babu man ishtara hadiyahu min at-tariqi wa qalladaha, babi wanda ya siya hadayarsa min at-tariqi, daga hanya, ya taho ko daga miƙati yana fuskantar Makka sai ya siya a bisa hanya, ko kuma ya kusa shiga garin Makka sai ya siya akan hanya. Wanda ya siya hadayar shi akan hanya wa qalladaha, sannan kuma ya mata rataye, ya rataya mata abin da ake ratayawa na alama wadda take nuna cewa hadaya ce. Sun kasance suna rataya takalma kamar yadda bayani ya gabata, ko a rataya wata igiya sai a sa takalma ko wata tsohuwar fata wadda da an gani an san hadaya ce. Ana yin wannan ga raƙuma da abin da shanu da kuma ƙananan dabbobi, raguna da tumaki da awaki. Amma galibi shi raƙumi ana mai lamba ake mishi, ana tsagawa a fitar da jini sai a mai lamba wanda ita ce wadda da an gani an san cewa hadaya ne. Ƙananan dabbobi kuma sai a rataya musu.
حدثنا إبراهيم بن المنذر، شين إبراهيم بن المنذر الحزامي المدني، قال حدثنا أبو ضمرة، أبو ضمرة سننسى عياض الليثي المدني، قال حدثنا موسى بن عقبة، يا جا حديثي لك موسى بن عقبة وما من التاريخ، عن نافع، لك نافع مولى عبد الله بن عمر، قال نافع ياتي: أراد ابن عمر رضي الله عنهما الحج، ya ce Ibn Umar ya nufaci yayi aikin hajji a wata shekara, عام حجة الحرورية، shekarar da alharuriya suka jagoranci aikin hajji. Me ake nufi da alharuriya? Alharuriya nisba ce zuwa ga wani gari mai suna Harura a cikin garin Kufa. Waɗanda ake ma wannan laƙabi kuma su ne alkhawarij, khawarijawa. Abin da yasa kuma ake musu wannan laƙabin, a zamanin khalifancin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, lokacin da aka yi sulhu tsakanin Ali ibn Abi Talib da Muawiya a ƙarƙashin jagorancin Abu Musa al-Ash'ari da Amr bin al-As. To su wannan sulhun da aka yi bai yi musu ba, suna ganin Ali ibn Abi Talib ya tabka kuskure, bal ya kafirta ma, ya yi kafirci, saboda suna ganin cewa inil hukmu illa lillah, suna riko da wannan aya, inil hukmu illa lillah, suna cewa shi ya sanya mazaje su yi hukunci, hukunci kuma ba na kowa ba ne, na Allah ne shi kadai. Kaga shi wasu saboda tsabar jahilci sun fi Ali ibn Abi Talib sana alqur'ani ne, sun fi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sana alqur'ani. To amma saboda su a ainihin suna akan bata, sannan kuma suna alfahari da gurɓataccen ra'ayinsu wanda suke a kai. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya fi su sana alqur'ani mai girma. Khawarij babu sahabbai a cikinsu, a zamanin sahabbai aka same su, amma babu sahabi ko guda a cikinsu. Wannan kan ya isa ya nuna musu cewa suna kan bata. To amma kuma saboda shedan ya ƙawata musu abin da suke a kai na bata, suna ganin cewa Ali ibn Abi Talib bai fahimci alqur'ani ba, su suka fahimci alqur'ani. Suna ganin cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su fahimci alqur'ani ba, su suka fahimci alqur'ani. To bayan da suna tare da Ali ibn Abi Talib, da suna tare da shi, da aka yi sulhu sai suka ware, suka mai tawaye, suka yi ma Ali ibn Abi Talib tawaye, suka tattaru a wani waje da ake ce ma Harura, mafarin kenan aka sanya musu suna al-Haruriyya. Adadin su ya kai kamar kimanin mutum 8,000, mutum 8,000. Dukkaninsu ba su ko guda cikinsu, kuma sahabbai suna nan a raye. To sai Ali ibn Abi Talib ya tura musu Abdullahi dan Abbas, ya ce ya je ya tattauna da su, ya warware musu matsaloli ko kuma shubuhohin da suke da sun riƙe waɗansu shubuhohi, a je a warware musu waɗannan shubuhohi akan ilimi, saboda su jahilai ne, a warware musu akan ilimi. Ibn Abbas radiyallahu anhu ya je ya tattauna da su, suka bujiro masa da shubuhohinsu, ya warware musu wannan shubuhohi ɗaya bayan ɗaya. Bayan ya warware musu wannan shubuhohi, sai aka samu daga cikinsu mutum 2,000 wanda Allah ya nuface su da alkhairi, sai suka dawo daga rakiyar khawarij, suka ce mu mun tuba, mun koma wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka dawo suka bi Ali ibn Abi Talib da sahabbai. Wannan ya wakana a garin Kufa, lokacin Ali yana Kufa, khilafa tana Kufa. To su kuma suna wannan wurin da ake ce ma a Harura, mafarin kenan sai aka jingina su daga wannan. Saura mutum 6,000 kuma su suka yi taurin kai, suka kangare, wanda Allah bai nuface su da alkhairi ba, saboda abin da zukatansu suke kumshe da shi na sharri, suka wanzu akan batarsu, akan sharrin da suke a kai, har aka yaƙi da su, na Yaƙin da ake ce ma Annahrawan, Ali ibn Abi Talib ya yaƙe su gaba ɗayan su, aka kashe na kashewa, aka ainihin kama wanda ake kama. To wannan su ne a alharuriya a take kenan. To anan ya ce Ibn Umar ya nufaci yin aikin hajji ama hajjatil haruriya, shekarar da haruriya suka jagoranci aikin hajji. Su alharuriya sun jagoranci aikin hajji ne a shekara ta 63 bayan mutuwar Yazid dan Muawiya radiyallahu anhu. Bayan Muawiya ya rasu, ya naɗa ɗan shi Yazid ya zama shi ne khalifa. To bayan mutuwar Yazid dan Muawiya sai aka samu baraka tsakanin wanda zai jagoranci musulmi. Su al-Khawarij a lokacin su ma suna da ƙarfi, sai suka mamaye waɗansu yankuna daga cikin ƙasashen musulmi. Daga cikin yankunan da suka mamaye har da Makka da Madina. Sai zama to a wannan shekara su za su jagoranci aikin hajji. To sai suka jagoranci aikin hajji a wannan shekara, shekara ta 63 bayan mutuwar Yazid dan Muawiya. To anan yace shekarar da Khawarij suka jagoranci aikin hajji. A baya kuma mun karanta cewa wannan ya wakana ne a wata shekara, shekarar da Al-Hajjaj ɗan Yusuf ya kawo hari a garin Makka. Ama nazala Al-Hajjaj ala ibn Zubair, shekarar da Al-Hajjaj ya sauka akan ɗan Zubair, Abdullahi ɗan Zubair. Ita kuma shekarar da Al-Hajjaj ya sauka akan ɗan Zubair shekara ce ta 73. Kaga akwai me kenan? Akwai tazara. Can shekara ta Khawarij su shekara ta 63 ne suka jagoranci aikin hajji, shi kuma Al-Hajjaj shekara ta nawa? 73. To ya za a haɗa tsakanin wannan? Akwai cin karo tsakanin wannan ko babu cin karo? Akwai cin karo. To sai malamai suka ce anan da ya ce ama hajjatul haruriya, ɗayan biyu ne. Ko ya zamanto abin da yake nufi da al-haruriya anan ba wai Khawarij yake nufi ba, Al-Hajjaj yake nufi, shi ne haruriya. Saboda shi ma yana da ra'ayin Khawarij abin nan haruriya, saboda shi ma khalifa ya yaka. To sai ya ce mishi al'ama hajjatul haruriya, yana nufin Al-Hajjaj. Kenan idan haka ne babu cin karo tsakanin wannan da wancan, tsakanin wannan hadisi da wancan. Mun gane? Waɗansu malamai kuma suka ce ko kuma ya zamanto wannan ya wakana su biyu, ya wakana ga Ibn Umar su biyu. A zamanin da Haruriya suka jagoranci aikin haji, ya so yi aikin haji, sai dan shi ga mai haka. Haka ma kuma bayan shekara 10 shi ma a zamanin da Al-Hajjaj ya kawo ma wannan Makka hari, shi ma irin wannan ya wakana, ɗan shi kuma ya gaya mai irin wannan. Kenan ko wannan ko wannan, haka malamai suka ce, ta yadda za a haɗawa tsakanin wannan, saboda ba a shekara guda ba suka wakana. Kenan dole ya zama to a samu abin da wata hanya wanda za a haɗa, za a samu cin karo tsakanin wancan hadisin da wannan. Kenan ko ya zamanto abin da yake nufi da al-haruriya a nan ba al-khawarij yake nufi ba, al-Hajjaj yake nufi, saboda shi ma yana da burbushin haruriya. Ko kuma ya zamanto a'a, abubuwan guda biyu su biyu suka wakana, sun wakana a zamanin haruriya, sannan kuma ya wakana a zamanin wa? Al-Hajjaj. Tayyib. Yace ama hajjatul haruriya fi ahdi Ibn Zubair radiyallahu anhuma, a zamanin Ibn Zubair. Kaga da yace na a zamanin Ibn Zubair, Ibn Zubair a lokacin da al-Haruriya suka jagoranci aikin haji, a lokacin bai zan khalifa, bai zan khalifa. Kenan dole sai an yi wannan tawili. Fi ahdi Ibn Zubair radiyallahu anhuma, faqila lahu, sai aka ce masa, aka ce ma Ibn Umar, wanda ya ce mashi haka kuma shine ɗan shi, mai sunan shi Abdullahi ibn Abdullahi ibn Umar. Hadisin ya gabata. Ya ce mai innan nasa ka'inun bainahum qitalun, lalle mutane yaƙi za ya wakana tsakaninsu, ma'ana za a yaƙi tsakanin musulmi a garin Makka. Wa nakhafu an yasudduka, muna tsoron su toshe ka, ka kasa isa zuwa garin Makka saboda yaƙi. Faqala, sai Ibn Umar ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, haƙiƙa kuna da abun koyi daga manzon Allah mai kyau, kuna da Kama sana'a, ya ce idan hakan ya wakana, aka toshe ni, aka hana ni shiga Makka, sai in yi yadda manzon Allah yi. Ma'ana kan yadda manzon Allah yi a lokacin da aka hana shi shiga ina, shiga Makka a yaƙa a wannan zamanin min Hudaybiya, a sulhul Hudaybiya, shekara ta nawa? Shekara ta shida, sulhul Hudaybiya, shekara ta shida. Wannan har da cewa ake, har da cewa ake, har da cewa, saboda tarihin musulunci. Wani zaka idan ka tambaye shi Première Guerre mondiale, Deuxième Guerre mondiale, hauka yana iya gaya maka. Amma idan ka tambaye shi tarihin sahabbai da tarihin manzon Allah bai sani ba. Idan ka tambaye shi yaƙin Badar a wace shekara aka yi shi, sai ce ma bai sani. Yaƙin Uhud a wace shekara aka yi shi, bai sani ba. Ghazwatul Ahzab a wace shekara aka yi, bai sani ba. Amma idan ka tambaye shi Première Guerre mondiale, Deuxième Guerre mondiale, da yaƙin Biafra, da yaƙin wani, duka ya sani, ya riƙe. Wallahu musta'an. Ko yaƙin Kawusan, ko Sarauniya Mangu, ya riƙe wannan. Amma bai san tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sarauniya Mangu da me za su kara da manzon Allah? Idan ka san tarihin, me za ka kara da shi? Wallahu musta'an. Sai ce idan asna'u kama sana'a, idan haka ya wakana zan yi irin yadda manzo Allah yayi. Ushidukum anni awjabtu umratan, ina shaida muku lalle ni na wajabta ma kaina umara. Hatta idza kana bi zahiril bayda, har sai da ya kasance yana akan turbar hanya, ya shiga, ya kama hanya ta tafiya. Qala, sai ce ma sha'nul hajji wal umrati illa wahidun. Yace ai sha'anin hajji da umara abu guda ne. Sha'anin hajji da umara abu guda ne. Ushidukum anni qad jama'tu hajjatan ma'a umra, ina shaida muku cewa na hada hajji da umara. Ma'ana kenan zai yi mi? Zai yi qiran kenan, zai hada hajjin shi da umara. Yayi niyya idan ya je Makka zai yi umara, zai yi tawafi, afwan, zai yi tawafi. Bayan ya yi tawafi, ya yi abin nan sa'ayi. Idan ya yi shi amma ba zai yi ba, ba zai kwance niyyar shi ba, ba zai warware ba, zai ci gaba da jira har sai lokacin hajji, kuma kai tsaye ya ci gaba da aikin hajji. Sai ce wa ahda hadiyan muqalladan ishtarahu, sai ya ba da hadaya, ya yi hadaya da wata hadaya muqalladan wadda ya yi marataya, ya yi mata rataye, ishtarahu, ya saye shi akan hanya. Hatta qadima, har sai da ya zo garin Makka, fa tafa bil baiti wa bis safa, sai tawafi ya kewaye ɗakin Ka'aba, sannan ya Safa da Marwa, wa lam yazid ala dhalika, bai ƙara ba akan wannan. Ma'ana bayan ya yi tawafi, ya yi sa'ayi, sai ya ci gaba da kasancewa a cikin ihrami, bai fidda ihrami ba, bai kwance niyyar shi ba, bai warware ba. Walam yahlil min shay'in haruma minhu hatta yawmin nahar, kuma bai warware ya halatta wani abu daga cikin ababen da aka haramta mai yayin ihrami ba, hatta yawmin nahar, har sai da ranar suka ta zo, ranar sallah, ranar layya. Domin mai aikin hajji zai kasancewa a cikin haramci na abubuwa wanda aka haramta har sai ranar ne, sai ranar layya. Ranar layya ma idan ya aikata wasu ayyuka, sai ya aikata ayyukan da ake aikatawa a wannan rana, ko ya aikata guda biyu daga cikin uku. Ma'ana ayyukan da ake na ranar sallah su ne: na farko ana fara da me? Jifa ake fara. Bayan jifa sai yadda manzo Allah ya ce, manzo Allah ya fara da jifa. Bayan jifa sai mi? Sai yanka. Bayan yanka sai mi? Sai aski. Bayan aski sai je tawafi. To haka ake son a jera su. Wannan ayyukan guda huɗu su ne ayyukan da ake aiwatarwa a ranar sallah: jifa, sai mi? Sai yanka, sai aski, sannan sai tawafi. Manzo Allah duka a wannan rana yi su, kuma kafin sallah azhar duka yi su gaba ɗaya. Kafin azhar gaba ɗaya yi sallallahu alaihi wasallam. To Ibn Umar da ya zo a garin Makka, ولم يزد على ذلك ولم يحلل من شيء حرم منه حتى يوم النحر، Yi abin nan, yayi aski, wa nahara, yayi suka ko yanka, wa ra'a an qad qada tawafahu al-hajj wal umrata bi tawafihi al-awwal. Sai ga cewa tawafin shi na farko da yayi ya wadatar da shi a tawafin shi na hajji da umara, saboda qirani yayi, domin shi mai qirani tawafi guda ɗaya ke gare shi, sa'ayi guda ke gare shi. Haka ma mai ifradi, shi ma sa'ayi guda ɗaya ke gare shi. Mai tamattu'i shi ne yake da tawafi guda biyu da sa'ayi guda biyu. ثم قال sannan sai ce: كذلك صنع النبي صلى الله عليه وسلم. Haka ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Sai al-Imam Bukhari ya ce: باب ذبح الرجل البقرة عن نسائه من غير أمرهن. Babi mutum ya yanka ma matan shi saniya, ma'ana ya yi musu hadaya da saniya, min ghairi amrihinna, ba tare da izininsu ba, ma'ana ba tare da masu sani ba. Kamar mutum ya je aikin hajji da matar shi misali, sai mata hadaya ba tare da sani. To nan za mu gani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aikin hajji, matan shi suna tare da shi, matan shi kuma duka kirani suka yi, wanda suka yi kirani in banda Aisha radiyallahu anha. To duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi sai yanka musu hadaya, ya yanka musu saniya ba tare da sun sani ba. Sai da suka ga naman suka tambaya, suka ce: "Daga ina wannan nama?" Sai aka ce: "Ai manzo Allah ya yanka ma matan shi hadaya da saniya." Sai kawo hadith ya ce: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك، مالك بن أنس الإمام أبو عبد الله الأصبحي المدني، عن يحيى بن سعيد، يحيى بن سعيد الأنصاري، عن عمرة بنت عبد الرحمن، daga عمرة بنت عبد الرحمن قالت تاتي: سمعت عائشة رضي الله عنها تقول، ناجي عائشة الله كرمت يردا تنا cewa: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لخمس بقين من ذي القعدة. Tace mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Madina li khamsin baqina min dhil qa'da ko dhil qa'da, da kwana 5 da suka rage watan dhil qa'da ya kare. Mana manzo Allah ya fita kafin watan dhil qa'da ya kare da kwana nawa? Da kwana 5. Ya fita daga garin Madina, ya fita a ranar Asabar, ya je ya isa miƙati a Dhul-Hulaifa, ya ina a nan, ya kwana a nan, sai goben shi washe gari ya yi sallah azhar, sannan ya yi ihrami sallallahu alaihi wasallam. Idan ya fito daga Makka, daga Madina ranar Asabar, amma ya ɗauki ihrami ranar Lahadi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kwana 5 saura a cikin watan Dhulqa'da, la nura illa al-hajja, babu zaton yin komai sai aikin haji shi kaɗai, saboda su ba su san cewa ana haɗa aikin haji da umara ba, ba su san tamattu'i ba a zamanin jahiliya ba. Suna ganin cewa babban laifi ne a lokacin aikin haji mutum ya umara. Su a wajensu a lokacin aikin haji ba a yin umara, umara sai dai ka yi ta a wani lokaci, kamar yadda hadisi ya gabata. Ba su yin umara a da zarar an ce maka watannin haji sun kama daga Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, al-Muharram, sai Safar suke fara yin umara. Haka suke a jahiliya. To sahabbai suna azan cewa ba a yin umara a zamanin aikin hajji. Shi yasa ta ce: la nura illa al-hajja, ba ma zaton yin aiki sai aikin hajji kaɗai. Falamma danauna min Makkata, yayin da muka kusato garin Makka, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man lam yakun ma'ahu hadiyun, manzo Allah ya umarci duk wanda baya da hadaya, idza tafa, ya ce idan suka yi dawafi, wanda ba su da hadaya idan sun yi dawafi, wa sa'a baina Safa wal Marwa, suka yi Safa da Marwa, an yahilla, su warware haraminsu, su warware niyyarsu, ma'ana su yi umara, su warware, su halatta duk abin da aka haramta musu.
Lokacin aikin hajji ya zo sannan su sake ɗaukar niyya ta aikin hajji. Kenan sun yi tamattu'i. Amma wanda baya da me, wanda baya da hadaya. Wannan hukunci ya shafi wanda bai koro hadaya ba. Wanda yake ya zo da hadaya kuma baya halatta ya haka har sai ya yanka hadaya shi. Don haka ya ce duk wanda baya da hadaya ya aikata wannan aiki. Qalat, sai ta ce, fa dukhila alaina yawman nahri, fa dukhila alaina yawman nahri bi lahmi baqarin. Tace sai aka shigo mana, aka zo wajenmu yawman nahri, ranar 10 ga watan Dhulhijja, ma'ana ranar sallah kenan. Aka shigo mana da lahmi baqarin, da naman shanu. Fa qultu, sai na ce, ma hada, menene wannan? Qala, sai ce wanda ya zo da naman sai ce, nahara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an azwajihi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ma matan shi yanka ta hadaya. Qala Yahya, Yahya ya ce, shine Yahya ibn Sa'id al-Ansari, fa dhakartuhu lil Qasim, sai na ambaci wannan hadisi ga al-Qasim, shine al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq. Fa qala, sai ce, atatka bil hadith ala wajhihi, ta zo maka da hadisi daidai yadda yake. Kenan wannan hadisin yana nuna mana cewa ashe ya halatta mutum ya yi ma matan shi yanka ba tare da sanin su ba, ba tare da izinin su ba. Saboda me? Saboda mata a ƙarƙashin shi suke, cin su da shan su da wurin matsugunnin su da kula da su duka a hannun shi. Sannan a zuwa hajjin ma galibi shi zai ɗauki nauyin shi. To kenan ya halatta, saboda suna ƙarƙashin shi, ya halatta ya musu yanka ba tare da izinin shi ba, tare da izinin su ba, ba tare da sanin su ba. Idan yayi kuma a wannan ya sauka a kansu. Saɓanin wani wanda yake baka da alaƙa da shi, wanda ba matar ka misali, ba halatta yanzu ka zo kawai ka yi ma wani yanka bai sani ba, bai baka izini ba. Wannan baya halatta. Ka ce ka yi amma da misali kana tare da sai ka ce bari in yanka mishi kawai. A sai idan ka tambaye shi, idan ya baka izini ko ya san da haka, ya ce maka eh, babu laifi, to wannan yanzu ya zama ya halatta. Amma da za ka yi mishi yanka ba tare da ya sani ba, ba tare da ka gaya mai ba, baya da niyya, to wannan yankan ba dan shi kai ta ba. Mun gane. Saɓanin misali abin da yake ba ibada ba ne ba. Kaga ita wannan ibada ce, tana buƙatar ne niyya, innamal a'malu binniyat. Saɓanin abin da yake ba ibada ba ne ba. Yanzu da a ce misali kamar bashi ne zaka biya ma wani, wani mutum ana biyan shi, sai kawai ka ce shikenan na biya mishi, ko da bai sani ba, ka sauke mishi, ka sauke, saboda wannan ba ibada ba ce. To amma abin da yake ibada ne tsantsa, ibada ce tsantsa, wannan dole sai ya kasance yana sane kuma ya ba da izini, ya yi niyya. In banda mata, kaga su mata komin su da ciyar su wasu da shayar da su yana akan abin nan, akan haƙƙin kai, haƙƙi ne akan. Mun gane wannan. Duk da akwai malaman da suka ce akan cewa, shi yasa Nawawi a cikin ta'liqat na Bukhari da yake cewa baya halatta wani yayi ma wani yanka ba tare da izinin shi ba, ko da matan ka ne ba. To amma a nan kaga al-Imam al-Bukhari yayi babi kuma ya kawo hadisi, yayi babi sannan kuma ya kawo hadisin da ya nuna haka. Da al-Bukhari da an-Nawawi, wane ne wanda ya fi sanin hadisi? Babu shakka cewa al-Imam Bukhari ya fi sanin hadisi. Ba shakka al-Imam Bukhari ya fi sanin hadisi, sannan kuma ya fi shi fiqhun hadisi, saboda babu wanda suka fi muhaddithina sanin hadisi da sanin fiqh. Idan kana neman fiqh da sanin fiqh, ka nemi malaman hadisi, saboda fiqh dama daga ina ake bubbugo shi? Daga Alqur'ani da me? Da hadisi. To malamin hadisi shi yana da Qur'ani da kuma yana da hadisi, kaga ya haɗa guda biyu. Wani wanda ba malamin hadisi ba kuma ta yi zama yana da Qur'ani amma baya da me? Baya da hadisi. Kenan wanda yake yana da guda biyu, yana da ilimin Alqur'ani, yana da ilimin hadisi, ya fi wanda yake ilimin fiqh ne kaɗai gare shi, ya fi shi fiqh, ya fi shi fiqh. Wallahu musta'an. Kenan dai ya halatta mutum ya yi ma matan shi abin da yanka ta hadaya, ko da ba su san ba yayi, ko da Da izinin su ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ma matan shi a ainihin hadaya. To misali yanzu zakka, ka iya fidda ma wani zakka ba tare da sani? Kudin shi, cikin kuɗin shi.
Shugaba yana iya hudda da ƙarfi in ya ƙi hudda.
Yawa, ba shugaba ba ke cewa. Yanzu misali a ce kai wani mutum yana da kuɗi wajen ka misali. Sai lokacin zakka yi, kuɗin sun kai a fidda zakka, sai ka fidda mishi, sai daga baya ka ga na fidda maka zakka. Wannan ma baya halatta, saboda ita ma zakka mace ce, ibada ce. Sai idan shi ne ya baka izini. Idan shi ne ya baka izini cewa ne na baka izini ka fidda min zakka, ko na wakilta ka fidda min zakka, to wannan babu laifi. Amma idan kai azarbabi ka fidda mishi ba tare da sanin shi ba, ba tare da izinin shi ba, to wannan kuɗin sai dai ka biya su. Kuma zakka ba ta yi ba, ba zakka ba ce. Tayyib. Kenan akwai abin da wani yana iya wakiltar wani ko da ba tare da izinin shi ba, akwai abin da ba a iya. Tayyib, sai ce babu nahri fi manharin nabi sallallahu alaihi wa sallama bi Mina. Babi yin yanka ko suka a wurin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yanka a Mina. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yanka a Mina a daidai inda ya sauka, kusan wurin da ake cewa yanzu Masjidil Khayf, a nan ne manzo Allah ya sauka kuma a nan ne ya yanka. To shin yayin da mutum ya je aikin haji, idan za a yanka dole sai a wannan wurin ko kuma ko ina ma ana iya yanka? حدثنا إسحاق بن إبراهيم، شين إسحاق بن إبراهيم ابن راهويه، أنه سمع خالد بن الحارث، cewa shi ya ji Khalid ɗan Harith al-Hujaymi al-Basri. قال حدثنا عبيد الله بن عمر عن نافع، عبيد الله بن عمر العمري، عن نافع، daga Nafi'، أن عبد الله رضي الله عنه كان ينحر في المنحر. Yace lalle Abdullahi Ibn Umar ya kasance yana yin yanka fil manhar, a daidai inda manzo Allah ya yanka. Qala Ubaidullah, Ubaidullah ya ce abin da yake nufi da al-manhar da ka alif wal lam, ma'ana wurin yanka wanda aka sani inda manzo Allah ya yi, allal ahad shi ke wannan. Manhar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana daidai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka. Saboda Ibn Umar yana tsananin me ƙoƙari na koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da manzo Allah ya, hatta inda manzo Allah ya tsugunna ko inda manzo Allah ya tsaya ya duka ko inda ya dukar da kanshi idan ya zo sai ya yi wannan irin yadda manzo Allah. To amma a kamar yadda za mu gani, manzo Allah lokacin da ya yanka ya ba da ƙa'ida. Bayan ya yanka sai ce nahartu hahuna, na yanka a nan wannan wajen. Wa Mina kulluha manhar, ya ce amma Mina gaba ɗayan ta wurin yanka ne. Kenan ko ina kana iya yanka a cikin Mina, ko a cikin Mina ko garin Makka, ko ina kana iya yanka. Fanharu fi rihalikum, ya ce ku yanka a gida, a wuraren da kuke zaune, a masaukin ku yanka a kenan ba a ce ba dole sai yanka dole sai nan za a yi, a'a, yanka ko ina ana yin ta a Mina ko a Makka. Musamman ma a yanzu da yake babu damar ma yanka, ina za ka samu damar ka je kai da kanka kai yanka? Yana da wahala. Galibi yanzu wakiltawa ake, galibi wakiltawa ake, sai dai ka ba da kuɗi a je a yanka maka. Na kenan idan mutum ya samu damar yin yanka a inda manzo Allah sallallahu alaihi yayi, kamar yadda Ibn Umar yayi, sai ya aikata. Idan kuma bai samu dama ko ina sai ya yanka a Mina ko a garin Makka, ko kuma ya wakilta a yi mishi. Babu man nahara hadiyahu bi yadi, babi wanda ya yanka hadiyar shi da hannunsa. Na'am. Yace حدثنا إبراهيم بن المنذر شين الحزامي قال حدثنا أنس بن عياض أبو ضمرة الليثي قال حدثنا موسى بن عقبة عن نافع أن ابن عمر رضي الله عنهما كان يبعث بهديه من جمع من آخر الليل. Yace Ibn Umar ya kasance yana turowa da hadayar shi min jam'in, daga Muzdalifa, ita jam' daga Muzdalifa, tun da daddare yake ba da hadaya, ce aje a kai ta a aje ta Wuri. Kana yab'athu bi hadihi min jam'in min akhir al-layl, ya kasance yana turo da hadiyar shi daga Mina, daga abin nan Muzdalifa, min akhir al-layl, a ƙarshen dare, hatta yudkhala bihi manharun nabi sallallahu alaihi wasallam, har a shigar da wannan hadiyar tashi a wurin inda manzo Allah ya yanka, ma'a hujjajin, tare da waɗansu alhazai, fihim al-hurr wal mamluk, tare da su akwai al-hurr wanda yake ɗani ba bawa ba, wal mamluk da kuma bayi. Ma'ana kenan kaga yadda Ibn Umar yake kwaɗayi dan ya dace da inda manzo Allah ya yi yanka, tun da daddare ke turawa a je a kama mai wuri, a aje a nan ya tura a waɗansu mutane su je su kama mishi su aje daidai inda manzo Allah ya dan saboda idan ya zo ya yanka a wannan wurin. Babu man nahara hadiyahu bi yadi, babi wanda ya yanke hadiyar shi da hannun shi. حدثنا سهل بن بكار قال حدثنا وهيب بن خالد عن أيوب، لقى أيوب ابن أبي تميمة السختياني، عن أبي قلابة، لقى أبو قلابة الجرمي سنشي عبد الله بن زيد الجرمي، عن أنس، لقى أنس، وذكر الحديث، سيا حديث من قال سيتشي: ونحر النبي صلى الله عليه وسلم بيده سبع بدن قياما. آية من الله صلى الله عليه وسلم ya soke da hannunsa abin nan raƙuma guda bakwai ƙiyaman suna tsaye. Wa dhaha bil Madinati, kenan kamar yadda bayani ya gabata kuma kamar yadda zai zo a nan gaba, raƙumi shi abin da aka shar'anta sunna ana yanka raƙumi yana tsaye, da tsaye ake yanka shi, yana tsaye, sai a ɗaure kafar shi ta hagu, kafar shi guda ta hagu, sai a soke shi daidai nan. Idan aka soke shi ya faɗi, sai a yanke shi. Idan aka yanke shi, aka tsugunar da shi ko aka durƙusar da shi aka yanke shi, babu laifi, yanka ta yi, amma dai an saba mai, an saba musulma, an saba musulma. Kamar yadda za mu gani, Ibn Umar ya ga wani mutum yana so yanka rago, sai durƙusar da shi, ce mai haɓa kai ma ba Allah, ya ce ka tsaida shi ga yadda za ka yi, shi ne sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane? To anan ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya soke raƙuma guda bakwai qiyaman suna ce. Wa dhahha bil Madinati kabshayn amlahayn aqranayn. A garin Madina kuma yayi layya, ma'ana ba wannan shekarar ba, a wasu shekaru wanda yake zaune a garin Madina yayi yanka a kabshayn amlahayn, ya yanke raguna guda biyu, amlahaini, waɗanda yake farare ne masu launin baki, suna da farare ne amma suna da tabo-tabo da baki, a ƙaranai ne kuma masu kahoni. Mukhtasaran ya rawaito wannan hadisin mukhtasaran a kai shi. Kenan kaga manzo Allah shi da kanshi ne ya yanka, shi da kanshi. Kenan idan kana iya yanka, kana da hali, akwai halin ka yanka da kanka, shi ne yanka. Ba wani abu ne, mutane da yawa suna tsoron yanka. Wani sai ce maka ka san ba yanka ba, karatun yankan ne wani karatun yanka, saboda malaman gargajiya sun nuna musu cewa akwai wani karatu na musamman wanda ba kowa iya shi ba sai malamai. Su kuma kawai don su ci kuɗin mutane, suna yaudarar mutane. Sai ga mutum idan su aiwa aka mashi yana jira sai wani malami ya zo da wuka ya zo ya yanka mashi. Kana ɓata wa kanka lokaci. Idan abin da layya ne shi ma za a bincika, sai an samu wani malami duk ragunan unguwa shi zai yanka su. Mutane ba su yanka yanka ba wani abin nan bane. Abin da ake so, manzo Allah sallallahu alaihi ya bayyana mana yanka, ya ce ma anhara dama wa dhukira smullahi. Yanka shine ko a yanka a zubar da jini a ambaci sunan Allah subhanahu wa ta'ala, ayi basmala, bismillah wallahu akbar, sai ka yanka, shikenan yanka ta yi. Ba wani karatu bane wanda yake sai ka yi wani abin nan, ka kai wata martaba ta ilimi ko ka samu wani digiri za ka iya shi. Kowa yana iya shi. To sunna shi ne mutum ya yanka shi da kanshi, saboda yankan ibada ce ita da kanta, ibada ce. Amma babu laifi ka wakilta wani ya maka, babu, sai dai idan ka yi da kanka wannan shi ne ya fi. Shi yasa manzo Allah da ya yi hadaya da raƙuma guda 100, guda 63 shi ya yanka su manzo Allah shi da kanshi.
Malamai suka ce adadin shekarun manzo Allah sallallahu alaihi, raƙumi 63 ya soke, sannan ya ba Ali ibn Abi Talib ya soke a 20 da nawa kenan? Da bakwai. Na kenan idan mutum yana da damar yin yanka da kanshi, shine sunna, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shi. Yasa al-Bukhari ya babu man nahara hadiyahu bi yadi, wanda ya soke hadiyar shi da hannunsa. Babu nahril ibli muqayyada, babi soke raƙumma muqayyada, suna daure, mana a daure kafar hagu ta raƙumi, a lankwasar da ita, a daure ta ta yadda da an soke shi zai faɗuwa. حدثنا عبد الله بن مسلمة ابن قعنب القعنبي قال حدثنا يزيد بن زريع عن يونس، يونس بن يزيد الأيلي، عن زياد بن جبير قال: رأيت ابن عمر رضي الله عنهما أتى على رجل قد أناخ بدنته ينحرها. Yace na ga Ibn Umar ya isko wani mutum ya durƙusar da taguwar shi yana yanka ta, ya durƙusar da taguwar yana yanka ta. Qala, sai Ibn Umar ya ce mai: ib'athha qiyaman muqayyadatan sunnata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace haba ba Allah, ka tsaida ta ta yi tsaye, sannan sai ka daure ta, ka daure kafarta ta hagu. Wannan shine sunnan Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kaga ya gyara mishi. Duk da idan ya yanka ta a tsugunne ko ya durƙusa da ita, babu laifi, yanka ta yi. Idan an ambaci sunan Allah, yanka ta yi. To amma sunna shine a soke raƙumi yana tsaye. Idan aka daure kafar shi ta hagu, sai a soke shi ɓangaren dama. Idan aka soke shi, sai ya faɗi. Da ya faɗi, sai a ida yanke shi. Amma yanzu za ka ga wata irin yanka da ake maraƙumi wanda waɗansu mutane suke yi, wal'iyadu billah, wanda wannan yanka ta saba ma sunna, ta saba ma addini, babu tausayi, babu rahama. Kaga raƙumi ana yanka shi, ana sare shi da ran shi, ana sare shi yana kuka, wal'iyadu billah, haka sai yanka shi. Wannan ya saba ma addini. Ya har hawaye yake, yana kuka, yana hawaye, ana sare shi. Dama masu wani yankan galibi jahilai ne, mashaya ne, wal'iyadu billah. Ba haka ake yanka ba. Kenan idan aka soke shi, sai a yanke shi yadda ake yanke dabba, sai a bar shi har sai ya ida abin da ya ida ɗauke ran shi. Haka ake yanka. A yi rahama a ciki. Manzo Allah ya ce: idza qataltum fa ahsinu al-qitla wa idza dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha wal yuhidd ahadukum shafratahu wal yurih dhabihatahu. Idan za ku yanka, ku kyautata yanka. Idan za ku kisa, ku kyautata kisa. Idan za ku yanka, ku kyautata yanka. Ɗayan ku idan za yanka, ya abin nan wasu wuƙar shi, ka tabbatar da cewa wuƙarka tana da kaifi ta yadda ba za ka wahal da dabbar da za ka yankawa. To amma irin wannan yanka da suke ta ita latsar raƙumi yana kuka yana wannan, babu tausayi a ciki, kuma ya saba ma shari'a, ya saba ma addini. Allah samu dace. Wa qala Shu'batu an Yunus, ya ce Shu'ba, ya ce shine Shu'batu ibn al-Hajjaj Abu Bistam al-Ataki, amir al-mu'minin fi al-hadith, an Yunus, daga Yunus ibn Yazid al-Aili, qala akhbarani Ziyad, ya ce Ziyad ya zanta mana. Anan ya bayyana mana sama'u Yunus min Ziyad, saboda isnadin da ya gabata anan cewa an Yunus an Ziyad, anan kuma sai ya ce an Yunus qala akhbarani Ziyad. Idan kaga yayi tasrih bi mada bis sama, ya bayyana cewa ya ji daga Ziyad. Shi yasa al-Bukhari ya kawo wannan. Babu nahr al-budn qa'ima, babi sukar abin nan raƙumma ko taguwa qa'ima tana ce. Wa qala Ibn Umar radiyallahu anhuma, Ibn Umar Allah kara musu yarda ya ce: sunnata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas Allah kara musu yarda ya ce: sawafa qiyaman. A cikin fadar Allah subhanahu wa ta'ala: fadhkuru ismallahi alaiha sawafa, wa ambaci sunan Allah akan sura kuma sawafa, suna tsaye. Kana ka Qur'ani ma ya tabbatar da cewa da tsaye za a yanka su.
حدثنا سهل بن بكار قال حدثنا وهيب، شيني وهيب بن خالد بن عجلان، عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس رضي الله عنه قال: صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر بالمدينة أربعا. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci abin nan sallar azhar raka'a huɗu a garin Madina, ma'ana lokacin da yayi niyya za ya tafiya aikin haji a garin Madina, lokacin sallar azhar ya kama shi, to sai sallar azhar raka'a nawa? Raka'a huɗu, saboda bai riga ya shiga cikin ba cikin tafiya, duk da yana da niyya. Kenan kaga shi ƙasar ba a fara sai idan an yi mi, sai idan an shiga gadan-gadan a cikin tafiya. To nan manzo Allah ya yi niyya zai fitowa, lokacin sallar azhar yayi, sai sallaci sallar azhar raka'a huɗu. Sannan wal asr bi Dhil Hulayfati rak'atayn, la'asar kuma sai ya sallace ta raka'a biyu a Dhil Hulayfa. Kaga ita ma sai da ya bari lokacin ta yi, bai yi ƙasar ba, bai yi kuma ba, bai hada ba, saboda bai riga ya shiga cikin balaguro. Da haka sai raka'a huɗu a Madina, da ya zo Dhul Hulaifa kuma la'asar sai ta raka'a biyu. Fa bata biha, ya kwana a nan Dhul Hulaifa. Falamma asbaha, lokacin da ya waye gari, rakiba rahilatahu, ya hau dabbar hawan shi, faja'ala yuhallilu wa yusabbih, sai ya kasance yana hailala, yana cewa la ilaha illallah, wa yusabbih, yana tasbihi, subhanallah. Falamma ala ala albayda'i, yayin da ya shiga cikin daji ya kama hanya, labba bihima jami'an, sai ya shelanta a ainihin harama ta hajji da umara gaba ɗaya. Falamma dakhala Makkata, yayin da ya shiga garin Makka, amarahum an yahillu, ya umarci sahabbai wanda ba su da hadaya su warware niyyarsu ta ko haramarsu bayan sun yi umara. Wa nahara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bi yadihi sab'a budnin qiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya soke raƙuma guda bakwai yayin da suke tsaye. Wa dhahha bil Madinati kabshayn amlahayn aqranayn. A garin Madina kuma, yayin da yake zaune a Madina, yayi abin nan layya da raguna guda biyu, amlahaini, farare masu taban baki, aqranaini, masu kahoni. Lokaci yayi? To ai kiran sallah. الإمام البخاري حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل، مسدد ابن مسرهد ابن مسربل، إسماعيل شيني ابن أبي علية، سننسى إسماعيل ابن إبراهيم، إسماعيل ابن إبراهيم، أنا شيء إسماعيل ابن علية، علية ما هي في شيء أنا جنجنا شزوا غريتا. عن أيوب، دقا أيوب ابن يزيد، أيوب السختياني، أيوب ابن أبي تميمة السختياني، عن أبي قلابة الجرمي عبد الله بن زيد، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر بالمدينة أربعا. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci raka'a huɗu a garin Madina, sallar azhar. Wal asr bi Dhil Hulayfati rak'atayn, ya sallaci la'asar raka'a biyu a Dhul Hulayfa. Dhul Hulayfa kusa da garin Madina, bai da nisa, bai wuce kilo 10 wani abu. To kaga kenan da zarar mutum ya shiga cikin tafiya, yana da damar yi ya ƙasar, ya ajiye azumi. Da zarar ka shiga tafiya, ba tare da ƙayyadewa ba cewa ka kai kilo kaza, a da zarar ka shiga cikin tafiya, ka ɗauki hukuncin matafiyi, kenan ka iya yin ƙasaru, sannan kuma ka iya ainihin ajiye azumi idan lokacin azumi. والعصر بذي الحليفة ركعتين. وعن أيوب عن رجل عن أنس رضي الله عنه ثم بات. Yace daga Ayyub, daga wani mutum daga Anas, ya ce thumma bata, sannan sai ya kwana a Dhul Hulaifa, hatta asbaha, har sai da ya wayi gari. Fa salla subha, sai ya sallace asuba. Thumma rakiba rahilatahu, sannan ya hau dabbarsa ta hawa. Hatta idha stawat bihi al-bayda'a ahalla bi umratin wa hajja. Har Sai da ta kama hanya ta shiga daji da shi, sai ya abin da ya yi shela ta harama ta aikin hajji da umara, sallallahu alaihi wasallam. Babu la yu'ta al-jazzar min al-hadi shay'an. Babi ba a ba al-jazzar, ba a ba mahuci, min al-hadi shay'an, daga hadiya ba a bashi komai. Ma'ana abin da ake nufi wanda ya yanka, wanda ya maka yanka, baya halatta ka bashi wani abu daga cikin hadiyarka. حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان بن سعيد بن مسروق الثوري قال أخبرني ابن أبي نجيح سنش عبد الله بن يسار المكي الثقفي عن مجاهد بن مجاهد بن جبر عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي رضي الله عنه قال، daga علي Allah ƙara masa yarda ya ce: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم، أتي النبي صلى الله عليه وسلم ya tura ni، فقمت على البدن، sai na kula da raƙumma na hadaya, فأمرني، sai ya umarce ni, فقسمت لحومها، sai na raba naman wa'annan raƙumman, ثم أمرني، sannan ya umarce ni, فقسمت جلالها, na raba shimfiɗinsu, وجلودها, da kuma fatunsu. قال سفيان، سفيان ya ce shine الثوري، وحدثني عبد الكريم، shine عبد الكريم ابن مالك الجزري، عن مجاهد، daga مجاهد، عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي رضي الله عنه قال: أمرني النبي صلى الله عليه وسلم أن أقوم على البدن، manzo Allah ya umarce ni in kula da raƙuma na hadaya, ولا أعطي عليها شيئا في جزارتها, ya umarce ni kuma kar in ba da komai daga cikin naman wannan dabbobin, في جزارتها, a game da yanka su, kar in biya wanda ya yanka daga naman waɗannan dabbobin. Kenan wannan yake nuna cewa hadaya idan ka ba da ta, ka ba da ta ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Baya halatta ka sai da wani ɓangare a ciki ko kuma ka ainihin ba da lada ga wanda ya maka yanka ko wanda ya ma fiɗa, wanda ya shafi hadaya, ya shafi layya, domin wannan ya zama a ainihin ibada ce, aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wani abu ne wanda ka fidda shi daga dukiyarka ka ba Allah. Idan ka ba Allah wani abu, ba kai ba ma ka ba Allah, ko mutum ka ba wani abu, bai dace ba ka ƙwace wani abu. Ka ba da kyauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: العائد في هبته كالكلب يقيء ثم يعود في قيئه. Yace wanda yake dawowa daga kyautar shi, ya ma kyauta, daga baya sai ya ce ya ƙwace, kamar kare ne zai amai kuma ya dawo ya lashe wannan aman, wal iyadu billah. Kenan bai dace ba. Mutane suna yin wani abu da sai ga mutum ya ba da a wani wuri a yi makaranta ko a yi masallaci, daga baya kuma sai ya ƙwace abin shi. Ko kuma ya yi irin wannan ɗan masallacin nan na Allah ga naka, irin ɗan masallaci ne kamar shago, da ya tashi ƙara aure sai ya maida shi ɗaki, ya maida shi ɗakin amarya. To wannan duka bai dace ba. Idan ka riga ka fidda abun ka ba Allah shi, shikenan. Ba ka da haƙƙi a kai. Idan ka yi masallaci ka ba Allah, ko ka yi makaranta ka ba Allah, shikenan, babu zancen a ce daga baya ka dawo ka amshi abunka. Ba ka da haƙƙin wannan. Ba shari'a ba ta baka damar wannan ba. Kuma inda ana shari'a ma za a hana ka. Kai ba ka da haƙƙi, ‘ya'yanka ba su da haƙƙi a kan, ya zama waƙafi. Ka ba da fili, ka ba da wuri, ka ba da wani wuri wanda yake na Allah, khalas. Ba ka da damar ka dawo a kan shi. Waƙafi ba a dawo a kan shi. Ka ba da waƙafi daga baya ka ƙwace, ba a yin haka. Kenan wannan yana da alaƙa da wannan. To a nan ya ce baya halatta ba mutum ya ba da ladan wanda ya yanka, mahucin da ya maka yanka, ka ɗauki naman hadaya ka bashi, ko ka bashi fata, kamar yadda waɗansu suke. Waɗansu suna yi wannan idan aka yi layya, sai ga mutum ya ɗauki wani ɓangare sai ya biya abin nan, ya biya mahuci da shi. Wannan haramun ne, baya halatta. Ko ya bashi fata, ko ya bashi abin nan wani ɓangare na nama, ko ya ce za mu baka kai. Baya halatta. Wannan Idan yanka ce taka ta jin daɗi, ka yi dan ka ci nama, wannan babu laifi. Amma wannan yanka ta ibada ta hadaya ko layya baya halatta. Kuma baya halatta ma ka bashi a yi ɗan yi wani a yi dubara kuma sai dubara. Misali idan jika 5 zai bashi, sai ce za mu baka fata sai mu cika maka da a haɗa mai da jika ko jika 2. Ya? Na suna shi ma na suna ba na ibada ne shi. Da ragon suna da na layya da duka ibada ne, baya halatta. Amma idan rago ne wanda ka yanka dan ka ci nama, babu laifi, ko dan saboda bakin ka kuna. Kenan wannan matsala tana da faɗi sosai. Misali yanzu, ɗauki misali a cikin zakka misali. Baya halatta mutum ya fidda zakka. Bayan ka fidda zakka sai ka yi amfani da wannan kuɗin na zakka a cikin wata maslaha taka. Misali, zakka ce ka fidda ta abinci misali, wanda wannan abinci yana buƙatar za ka kai shi wajen wanda yake mabukata, yana buƙatar a samu katta wanda za su yi dako su ɗauke shi, ko a samu mota wanda za ta ɗauke shi daga wani waje zuwa wani waje. To baya halatta cikin wannan zakar ka biya. A ce bari mu ba su buhu guda, ka biya su cikin wannan, baya halatta. Mun gane? Ko kuma misali yanzu wannan zamanin da muke ciki, zakka ce ka fidda, amma wanda za ka ba sai ka mai anguwa. Idan ka je Nita misali ko Al'izza, sai a ce maka to, jika 100 ne misali za ka ba da, nawa ne ake fidda shi? Jika 5, to wannan jika 5 ke cikin aljihun ka za ka ba da. Baya halatta ka ce a fidda cikin abin, saboda ba hakkin ka ba ne wannan. Mun gane? Kenan irin wannan idan za ka turawa, kuɗin turawa nan na anguwa kai za ka biya su. Mun gane? Wannan misali da muka buga, matsala tana da faɗi sosai. Tayyib. Sai ce, kammala wannan babin guda biyu. Babu yatasaddaqu bi juludil hadi. Babi yana yin sadaka da fatu na hadaya. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى شيني القطان عن ابن جريج قال أخبرني الحسن بن مسلم وعبد الكريم الجزري أن مجاهدا أخبرهما، cewa Mujahid ya zanta musu, أن عبد الرحمن ابن أبي ليلى أخبره، cewa Abdurrahman ɗan Abi Layla ya zanta musu, أن عليا رضي الله عنه أخبره، cewa Ali ya bashi labari, أن النبي صلى الله عليه وسلم أمره أن يقوم على بدنه. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ya kula da raƙuman shi na hadaya, وأن يقسم بدنه كلها, ya kuma rabe wannan raƙuman gaba ɗaya, لحومها, ya rabe naman su, وجلودها, da kuma fatun su, وجلالها, da kuma shimfiɗin su. ولا يعطي في جزارتها شيئا, kar ya ba da lada na yankansu daga wannan nama. Kenan manzo Allah gaba ɗaya ya sadaka da wannan. Muka ce sai dai riwaya sun nuna kamar yadda zuwa cikin hadisi na Jabir a cikin Muslim, manzo Allah ya umarni a ɗebo naman kowane raƙumi aka zuba cikin tukunya aka dafa, manzo Allah ya ci ya kuma sha roman wannan ainihin hadaya. Kenan ita shi naman hadaya ya halatta ci daga gare shi. Naman hadaya ya halatta ka ci kamar yadda ka ci daga naman mai layya, فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. Amma akwai nama wanda ba ka ci, kamar nama na jaza'u sayd, zai zo a nan gaba, wanda yake ya wajaba gare ka ne sanadiyar me? Sanadiyar wani kuskure da kai ko wani laifi da ka aikata a cikin aikin hajji, wanda yanka ta wajaba a gare ka, ko kuma ka yi farauta, farauta ta wajaba gare ka, ba ya halatta ka ci daga wannan. Ko kuma wanda yake bakance ne kai, ka yi bakance za ka yanka ma Allah wata dabba, shi ma wannan baya halatta ka ci. Amma irin wannan ya halatta ka ci. Babun yatasaddaqu bi jilalil budni, babi ana yin sadaka da shimfiɗar raƙuma hadaya. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سيف بن أبي سليمان قال سمعت مجاهدا يقول حدثني ابن أبي ليلى أن عليا رضي الله عنه حدثه قال أهدى النبي صلى الله عليه وسلم 100 بدنة. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadaya da raƙumma guda 100 sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa kyauta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa.
Kowa kyauta, ya fi kowa biyayya ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Raƙuma guda 100 ya yanka, sallallahu alaihi wasallam. Fa amarani bi luhumiha, ya umarce ni bi luhumiha fa qasamtuha, ya umarce ni in raba naman waɗannan raƙuma, na raba shi. Thumma amarani bi jilaliha fa qasamtuha, sannan ya umarce ni in raba shimfiɗar da suke akan wannan raƙuma, na raba su suma. Thumma bi juludiha fa qasamtuha, haka ma fatunsu su ma na raba su. A cikin wannan hadisi akwai fawaid masu yawa. Daga ciki ya ce akwai halaccin mutum ya koro hadaya, musamman a da ana koro hadaya, mutum ya taho da hadayar shi daga garinsu ko daga ƙauyensu ko daga inda, ko daga miƙati. To a yanzu ma ka iya idan ka samu damar haka, sai dai yanzu yana da wahala, amma idan ka samu damar haka ka ɗauko cikin mota ka, babu laifi. Wal wakala, sannan a cikin wannan hadisi akwai yin wakilci, ka wakilta wani ya yi maka yanka, saboda manzo Allah ya wakilta wa Ali ibn Abi Talib ya yanka ragowar abin da ya rage daga cikin hadaya. Wal istijar alaihi, da kuma ainihin ɗaukar haya na wani. Wal qiyamu alaihi, da kuma ɗaukar wanda zai kula da hadaya. Shi ma duka wannan mun samu fa'ida a cikin wannan hadisi. Wa tafriqatuhu wal ishraku fi, da kuma raba wannan naman, ka wakilta wani ya raba, shi ma babu laifi. Wal ishtiraku fi, da kuma yin ishtiraki, ma'ana a haɗu a cikin ainihin hadaya ta raƙumi ko kuma saniya, mutum bakwai su haɗa kai. Wa anna man wajaba alaihi shay'un lillahi, haka ma kuma a cikin wannan hadisin za mu fahimci cewa duk wanda wani abu ya wajaba gare shi na Allah subhanahu wa ta'ala, falahu takhlisuhu wa nadhiruhu az-zar'u yu'ta ushruhu wa la yahsibu shay'an min nafaqatihi 'ala al-masakin. Yace duk abin da yake ya wajaba gare ka na Allah subhanahu wa ta'ala, wajibi ne ka ba da shi kammalalle. Yace misalin shi kamar mutumin da ushiri ya wajaba gare shi na abin da na zakka ta abinci, ushiri kashi 1 bisa 10 ya wajaba gare shi, to wajibi ne ya ba da wannan ushirin, baya halatta ya ɗibi wani abu daga ciki ya yi amfanin kanshi. Kamar yadda muka buga misali, da a ce wannan ushirin yana buƙatar a ɗauke shi daga wani waje a kai shi wani waje, baya halatta ka ba da lada a cikin me, a cikin wannan zakar, sai dai ka biya daga aljihunka, saboda yanzu ba haƙƙinka ba ne ba, haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kuma Allah ce a bawa, a ba miskinai da talakawa, ba ka da ‘yancin ka yi tasarrufi a ciki. Yana wannan duka hukunce-hukunce ne wanda yake suna da muhimmanci, a la'alla waɗansu daga ciki za su zuwa wajajen su insha Allah ta'ala.
Kamar amshi wakafin daga bid'a zuwa sunna shi ba, kamar wakafi mutum daga bid'a zuwa sunna shi ba.
Wai ce wakafi amshe daga bid'a zuwa sunna. Yau dama idan ka ba da kai wakafi ka ba yan bid'a, ana haramun ne kai. Bai halatta ka ba da bid'a, ka ba da wuri ana bid'a a ciki, ka ba da masallaci ana yin bid'a a ciki, babu abin da za ka samu na lada sai alhaki, sai zunubi. Kuma wannan ba wakafi ba ne ba, kana iya amshe shi. Amma idan wuri ne wanda yake ana sunna a ciki, ana tabbaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine muke magana. Amma dan ka ba yan bid'a ka kwashi, wannan ya zama wajibi ma.